الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, barkamu da haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, a wannan kuma rana mai albarka, ranar Juma'a, Juma'a ta 6 ga watan Zulƙa'ida na shekarar hijira 1444, wanda ya daidai da 26 ga watan 5 na shekara ta 2023. Allah ya dawo da mu domin ci gaba da wannan karatun da muke yi a cikin littafin mu Riyadus Salihin. Muna da cikin babi mai bayani akan a taƙaita ma rayuwa a harkar addini, mutum ya zama tsakiya, yana yi a hankali a hankali domin kada addini ya rinjaye shi ko ya buwaye shi. Za mu tashi wani hadisi kenan, hadisin Abi Abdullah ko? وعن أبي عبد الله جابر بن سمرة رضي الله عنهما قال: كنت أصلي مع النبي صلى الله عليه وآله وسلم، فكانت صلاته قصدا وخطبته قصده. أبو عبد الله wanda ake kira Jabir bin Samura radiyallahu anhuma ya ce, na kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ina bibiyar sallah ta Annabi sallallahu alaihi wasallama duka, yana bibiyar salloli tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, sallolin da duk Annabi yake yana bibiyar shi, wata salloli guda biyar kenan na farilla ko a cikin filiyom wal laila. Fa kana salatuhu qasdan, ya ce sallar Annabi sallallahu alaihi wasallama duka takaitawa yake. Mun gane ko? Duka sallolin Annabi sallallahu alaihi wasallama taƙaice suke, bai tsawaita ba, bai gajarta ba, a tsakiya haka yake yin sallolinsa. Kaga muna da kyakkyawan koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama, mu tsakaita, saboda ko ba komai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce akwai mai buƙata, akwai matafiyi, kuma akwai marashi lafiya. Kaga dole mu yi a hankali. Balantana irin wannan rayuwar da ake ciki dai, mafiya rashin lafiya ya yi yawa ga mutane, musamman na riƙe alwala, sai ga yana da wuya ga mutane saboda ciye-ciyen da ake yi. Ciye-ciyen da ake kuma mafiya ba mai kyau ba ne. Komi yau an canza shi, komi canjiya ta shiga ciki. Duk da abinci sai an yi algushi a ciki, an sa kisa a ciki, in mayuka ne, kamar yadda muka yi huɗu ba muka yi bayani, kowane mai an canza. Yau in kana son man shanu fiyo, to sai dai ka sayi ɗanye ƙila ka narka shi da kanka. In kana son zuma, to dai sai dai ka samu mutumin daji ka yi mai tsakani da Allah, domin ana haɗawa da suga, kuma ana haɗawa da mi irin abun nan na da wanda aka yi da rake, maɗi, sai su haɗa shi kuma su ce zuma ne, kuma su sai suwa. To ba wani abu wanda ba a haɗi a kansa. Yanzu wannan miyar kukar da ake sha, malam, mafiya wasu itace ne ake narkarwa sai haɗa da kuka. Ta yi ƙila a haɗa da wani ice da ake kira ko diki ko wani abu, ganyayyaki dai haka sai su haɗa. Babu dai gaskiya abincina. To kaga lahiya za ta yi ƙaramci a jikunkunan mutane, saboda abincin da ake ci contaminated ne, dole ya haifar da wani abu, shi kuma a samu side effect ta hanyar ciye-ciyen wasu ababen da bai kamata ɗan adam ya ci ba. Amma wani mai son kuɗi sai ya haɗa ya ce wai shi ne, don a sai kayan shi. Mun gane ko? Da Annabi sallallahu alaihi wasallam a tsakiya yake yin abubuwansa, huɗubarsa an sallarsa ba mai tsawo ba, ba gajeruwa ba, a tsakiya haka yake yi. Wa khutbatuhu qasada, kuma haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yin huɗubarsa. Huɗubar Annabi sallallahu alaihi wasallama ita ma haka yake yin ta, a'a, qasdan, a tsakiya, Baya huɗuba mai yawa, sai dai ya huɗuba mai ma'ana ta yadda kowa zai fahimci abin da ake nufi. Ba irin waɗannan hudubobin liman kawai ya san me yake faɗa. Daga mutum ya riƙe takarda ba li ba la, yana ta karance karance, wanda suke zaune sun matso ba su tashi suka wuce abinsu ba, dan ba su abin da yake yi ba, ya ɓata musu lokaci, ba su fahimci abin da yake nufi ba. Ya abin da ake so huɗu ba fa saƙo ne kawai. Me kake son ka faɗa yau? Shi kenan, ko a kanun labarai ka faɗa ya isa. Ka sanar da mutane ga abin da kake magana a kan shi, shi kenan sai ka yi huɗu baka a kan shi. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yake. Amma wani shafi ɗaya, shafi biyu, shafi uku yana ta karance karance, mutane sun matsu ma, bai daina kowa ya je zuwa nashi aiki ba. To ka dai je da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake, baya tsawaita baya takaitawa, a tsakiya Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yin ababen da yake yi a dukansu. Qawluhu qasdan ay bayna at-tul wal qisar. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yin shi tsakanin bai tsawaita ba, bai kuma yimi ba, bai takaita ba, bai tsawaita ba, bai takaita ba, haka yake yi. Wan Abi Juhaifa Wahab bin Abdullah radiyallahu anhu قال آخى النبي صلى الله عليه وسلم بين سلمان وأبي الدرداء. A wannan hadisi na Abu Juhaifa, Abu Juhaifa sunansa kamar yadda aka faɗa Wahab bin Abdullah shine sunansa, radiyallahu anhu. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallama akhan nabi baina Salman wa Abi Darda. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kulla dangantakar yan uwantaka tsakanin Salman da Abu Darda. Annabi ya kulla dangantaka tsakaninsu saboda shi muhajir ne, shi Salman asalinsa ba Farise ne, mutumin ƙasar Farisa ne, ubansa mai kuɗi ne kuma yana son sa, amma son addini ya shige shi, ya ji labarin cewa za a turo wani annabi, sai ya ce zai fita neman wannan annabi domin ya yi biyayya gare shi. Ya gane cewa duk addinai na ƙarya ne, duka addinai ƙarya ne, saboda haka yana neman addini na gaskiya. Saboda haka yana bincike akan Annabi sallallahu alaihi wasallama domin ya gan shi ya yi imani da shi. Kuma haka abin ya faru, ya bincika ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai dai unfortunate, lokacin da yake neman Annabi sai ya faɗa hannun wani Balarabe, sai ya cuce shi, sai ya je sayar da shi a matsayin bawa ga wani Bayahude. Shi ma ya gaji ya sayar da shi bawa a wani Bayahude, har dai aka kai shi Jaziratul Arab. Sai gashi a waye gari, sai gashi a Madina, sai ya musulunta waje Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai Annabi ya taimaka aka biya fansarsa, aka yanta sa, sai ya musulunta. Ya halarci yaƙuƙuƙa da dama. Daga cikin yaƙuƙuƙa wanda ya shahara shine Gazwatul Handak, domin shi soja ne asalin shi, kuma shi ya ba da shawarar soja, aikin soja irin wanda su ƙasashensu, ƙasar Iran, suke amfani da shi. Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam to ayi handak, ayi gina. Laraba ba san wannan ba. Aka koya ma Larabawa ga yadda ake tactics na yaƙi, suka koya, kuma aka yi haka aka ci nasara. To bayan haka kuma ya halarci yaƙuƙuƙa da dama da dama. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƴan uwantaka shi, kaga baƙo ne ya zo ko. Sannan matsayinsa bayan wannan ƴan uwantaka, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aje shi a matsayin translator, domin yana jin Larabci, yana jin Farisanci, language na Iran. So yana tarjama tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallama da masu musulunta. Da abin da ake so sai a kira shi, sai ya aje shi a matsayin translator nasa. Sannan kuma yana cikin marubuta, kuma yana cikin makaranta, duk ya iya, wato mai ilimi ne ko da ya faɗo wurin. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aje shi ajewa ta musamman a yaronsa. Shi yaron Annabi sallallahu alaihi wasallama ne, saboda haka ake ce ma maulan nabi, yaron Annabi sallallahu alaihi wasallama shi wannan. To haka shi ma Abu Darda, shi ko Abu Darda ɗan Madina ne, Al'ansari ne, Alhazaraji, yana cikin ƙabila Al-Khazraj, shi Abu Darda. Mun gane ko? So sunansa Uwaimir, shine sunansa na haihuwa. Shi kuma ya musulunta daga baya, bai musulunta daga farko-farko ba. Asalin musuluntarsa, ɗan uwansa Abdullahi ibn Rawaha da wannan Muhammad bin Maslama su suka je wurinsa dan kusan yaƙin Badar, lokacin Badar ya musulunta. Suka je wurinsa suka ce, haba, kowa ya musulunta, annabi cikin gari, kai baka musulunta. To yana da gunkin da yake bauta ma. Sai suka ɗauki gunkin suka fashe shi, suka kashe gunki. Sai zaune yana kallo. Sai aka ce masa, suka ce mishi, to in gunki Allah ne, me yasa bai kare kansa ba? Sai matar shi wadda ake kira Ummu Darda, ana kiranta Khaira, sunanta Khaira, amma Ummu Darda haka ta shahara da shi, kamar yadda shi ma Abu Darda haka ya shahara, amma Uwaimir ne sunan shi. Sai ta ce, to ka gani gunkinka, inda Allah ne ai da ya kare kansa. To wanda bai iya kare kansa, an rosa, an ruguza, an dammara shi, ya za a yi ya kare wanda yake bauta ma? Ba ya iyawa. Saboda haka daga ranar shi ma ya musulunta, ya je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya karɓi musulunci. Shikenan sai ya musulunta. Ta saboda haka ya kare Annabi sallallahu alaihi wasallama sosai a ranar Uhud, a yaƙin Uhud. Ya yi bala'i na kariyar manzo salawatullahi wa salamuhu alaihi. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya mai kirari, ya ce mai ni'mal faris Uwaimir, ma dalla da wannan, kama a ce dan bala'i ko me za a ce dai, gwarzo, madalla da wannan gwarzo Uwaimir, madalla da shi. Haka ne sallallahu alaihi wasallama ya gaya masa. To almuhim, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yan uwantaka, domin shi musulmi da musulmi dan uwa ne. Kaga yadda ake yan uwantakar juna. Ko kuma nan namu musuluncin abin da suke koya mana malamai, ku ki junanku, ka ƙi ne, ai wani bai tare da mu. Ba wai ya haɗa ka da wani ba, ya sa ma ƙiyayya yake tsakanin shi da wani. Kada ka so wani, ai ba namu ba ne, kada ka yadda da shi, kada ka yadda da ra'ayinsa da aƙidodinsa da wane ne nasa duka afkar, kada ka yadda da su. Haka ake koya mutane ƙananan maganganu domin a cusa ƙiyayya tsakanin wancan da wannan. Ta ma ƙauyenci ne, ai an wuce wannan, mutane sun waye, sun daina yadda da irin wannan propaganda ta koma ba, don an mai da kai ba da ilminka. Malamin da ko firamare bai yi ba, baya da wata wayewa, shi zai ce aka yi ƙiyayya da wani, kaso wani, ka yi wane ne, ai ya mai da kai baya. Kana wayayyenka zai mayar da kai baya, ai an wuce wannan ƙarni. Sai dai jahilai har yanzu suna nan da biyayya irin wannan. In ka yi musu sallama sai su dibe ka, sai ce ya dai, saboda Allah. Kuma a sahun tabarkin suna fa, wai bai yadda da kai ba, saboda ba sashe guda kuke ba a ƙungiyance. Akwai jahilan da suke har yanzu suna nan a ɗirge. Kaga wannan bai yi ba. To ka ji yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam da yayi. Fazara Salmanu Abu Darda, sai Salmanu ya je ya ziyarci Abu Darda. Fara Ummu Darda mutabazzila, ko da ya je sai ya ga Ummu Darda mutabazzila, haka dai ga ta ya mutse haka dai, ba tsari, ba kawa, ba wane ne, ga ta dai haka a nakashe misali, ba sutura mai kyawu, ba shiri ko tsari da irin na mata haka ne, ga ta dai ga yadda take. Faƙala ma sha'anuk, sai Salman ya ce, ki yaya ne haka? Haka da ya ga matar sahabi ya ɗauki cewa ya ganta a kame da tsafta da wane ne haka dai. Qalat ahuka Abu Darda laysa lahu hajatun fi dunya. Sai da ce, to ga dai yadda muke, ka san dan uwanka Abu Darda, hai yan uwantaka ta tabbata fa, shi ba Farisi ne, shi wannan Balarabe ne, amma ta ce ahuka Abu Darda, ka gane, laysa lahu hajatun fi dunya. A wata ruwayan nisa'i, laysa lahu haja fi nisa'i dunya, bai da bukatan matan duniya, shi ya riga har kashi ya koma lahira dai kawai. Mun gane.
Bai da buƙatar duniya, ya dai ban kwana da duniya, shi dai ga yadda yake, haka take son ta gaya mishi. Faja Abu Darda, sai ga Abu Darda ya faɗo. Fasana lahu ta'aman, sai ya ce a yi masa abinci. Faƙala lahu, sai ya ce masa: "Kul fa inni sa'im", ka ci amma ni azumi nake. Saboda shi Abu Darda mutum ne mai ibada, makaranci, mai ibada sosai, faƙihi ne daga cikin sahabbai, kuma attajiri ne mai kuɗi. To lokacin da ya musulunta sai ya rage neman kuɗi ya koma neman ibada, amma mai kuɗi ne. Mun gane, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tura shi ƙasar Sham domin ya koyar da mutane. To bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rasu a lokacin Umar, sai Umar ya yi mai muƙami a garin, sai ya ce ya yi mai muƙami shi alƙalin Sham, Damascus, shi alƙalin garin, an yi mai alƙalin taka, ya koma alƙali. To ya ci gaba da riƙe muƙamin alƙali har ya rasu, har ya rasu. Shi kuma Salman, Umar ya tura shi ina? Mada'in. Sai ya tura shi Mada'in, shi ma a matsayin mai gari. Mun gane, a matsayin mai gari haka ya tuttura su Umar. Domin ka san mulki na Umar shine mulki na mafi sakewa, misali sakewa a ba mutane kowa da kowa a bashi aikin yi, wannan a tura shi nan, wannan a tura shi can, wannan a tura, wannan a yi mai kaza. Sannan kuma wani abin gwanin ban sha a lokacin Umar, domin kada wani ya ci da gumin wani, sai ya ce kowa ya shekara 4. Haka ake shekara huɗu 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 a wasu mukaman, mafiya shekara huɗu huɗu Umar ya mai da su. To yanzu in ga ana democracy shekara 4, sai ka ce kamar su suka kaga. Dama sun karanta addinin, sun karanta tarihin komai, sai su tsara su kawo muku shi da turanci, sai ku ce bai da alaka da addini, amma tsarin asalin shi ne. Mun gane, to haka ya mayar da su, to haka aka ba kowa. Shi ma Salman a Madani ya rasu, shi ma Abu Darda a Damascus ya rasu, shi ma a can ya rasu, dukansu. Kul fa inni sa'im, ya ce azumi nake yi, wato mutum ne abid. Qala ma ana bi akil hatta takul, sai Salman ya ce ni ba zan ci ba sai ka ci. Fa akal, kuma sai ya ci, tunda azumin nafila ne ai ko ba damuwa ka ci abinci. Falamma kana lailu zahaba Abu Darda ya qum. To lokacin da dare yayi, kawai Abu Darda sai ya tashi, wai sallar dare zai yi. Ka gane, bayan yayin da azumi fa bako ya sa ya kare azumi, yanzu kuma sallar dare zai yi. Faƙala lahu nam, sai Salman ya ce haba, je ka yi bacci, je ka yi bacci. Fanama, kuma sai je yi bacci. To me ya kawo haka? Kaga shi Salman yaron Annabi ne sallallahu alaihi wasallama na kudda kusancin shi da Annabi ya fi kusancin wancan, saboda haka ya san ababe da dama da dama wanda shi tukuna baiwa da sani ba. Mun gane, saboda haka yake karantar da shi rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Mun gane, ya ce mai yayi kwana tun daga kusa da Annabi yake, kuma sai je kwanciyarsa. Summa zahaba ya qum fa qala hu nam, sannan can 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 a jin kaɗan sai ya tashi zai yi sallah qiyamul layl. Har yanzu dai sai Salmanu ya ƙara ce mai je kai bacci. Ka gane? Kun gane? Falamma kana min akhir al-layl qala Salman, to sai da ƙarshen dare yayi sai Salman ya ce masa qumil an, to yanzu kan tashi. Fa sallaya jami'an, sai suka yi sallah tare da junansu, suka yi sallah, kowannensu ya yi sallah qiyamul laili a daren nan. Faqalahu Salman, sai Salman ya ce masa, wato yana son ya karantar da shi, ya bashi ta'alimat, ta'alim zai yi yanzu, karantar da shi zai yi. To sai ya ce masa me? Inna li rabbika alayka haqqan, haƙiƙa Ubangijinka yana da haƙƙi a kanka, gaskiya ne, tabbas Ubangijinka yana da haƙƙi a kansa, a kanka, matsayinsa na Ubangiji. Wa inna li nafsika alayka haqqan, sannan rayuwarka ita kanta tana da haƙƙi gare ka. Ka gane? Rayuwarka, abin da ya haɗa jini da jiki da ƙasusuwa, To su ma suna da haƙƙi fa a gare ka kai mutum, ka san da wannan, kada ka wahalar da su ka ba su aiki over. Suna da haƙƙin da ya kamata ka kula a matsayinsu na halittarka. Wali ahlika alayka haqqan, sannan iyalinka suna da haƙƙi a kanka. Mun gane, ka san wani yana gudun iyalinsa, harkar mata ma ba ruwan shi, wai shi gudun duniya yake yi, aikin addini yake. To jikinka da matanka suna da haƙƙi a kanka. Ka aje aikin addini, shi ma ka aje wannan aikin da ka sa ma kanka, ka zo ka yi wannan aikin jihadi na addini. Ka ba jikinka haƙƙi, ka kwanta, ka huta, ka yi exercise, ka yi tafiya, ka yi menene, duk haƙƙin jikinka ne. Matarka ka ba ta haƙƙinta, da ba zaman banza take yi a gidan ba. Ita ma ka zo ka ba ta lokacinka, ka tsaya a yi hira kuma a yi haƙƙin aure. Mun gane? To akwai wasu ba ma wurin addini ba fa. Wani in ya fita tun 7 na safe sai 7 na dare. To ina iyali ne suka ga haƙƙi gare shi? Tun 7 na safe sai 7 na dare. Kaga bai da lokacin iyalinsa, bai san komai yake faruwa a gidansa, sai dai wanda aka faɗa mai. Za a rurrufe mai kuma kaso mai yawa, sai a bayyana mai kaso kaɗan wanda ke faɗuwa a faɗa mishi. Kaga wannan bai ba iyalinsa haƙƙinsu ba. Wani kuma ya fita 10 sai 10 na dare, wani ya fita 10 sai 11, wani ya fita 10 sai 12. Saboda haka, saboda Allah, ina haƙƙin iyalinka? Kuma ta yana da yara, duk ina haƙƙi, baka san tarbiyyar da ake koya musu ba, baka san inda suka shiga su fici ba, kana can. Sai yasa Larabawa suka wuce, suna ba jikinsu haƙƙi. Balarabe in ya fito ƙarfe 10, to ana sallah azhar sai ya koma gida. Ka gane? Ya je ya kwanciyarsa sai an kira la'asar sannan ya tashi. Zuwa ƙarfe 5 ya yi wanka ya fito. Sai ya tashi sai dare 11 irin haka ko 12 sannan ya koma gida. Kuma sai gobe. Kaga ya ba iyalinsa haƙƙi, ya ba jikinsa haƙƙi, ya kwanta ya huta. Saboda duniya ba a cin mata duk yadda ka yi, ba a cin mata. To dole jikinka yana da haƙƙi. Wasu rashin lafiyoyin ba likitanci ya kasa ba ne, just ba rashin lafiya ba ne, taruwar gajiya da bacci ne kawai suke wahalar da mutum. Ba bacci ba hutawa, a yi ta allura, a yi ta shan magani, a yi ta allura, a ta shan magani, sai a ga ba shi yawa. Amma likitoci su ba shi alternative, ya je ya zanka exercise, kullum ya ci mil guda at least ƙasa, domin a sati akwai kilomita da ake son kowane mutum ya ci at least, ko kilomita 700 ne ko mita 700 ko wani abu haka ko 8 kowane sati abin da ake so kenan. Ka yi tafiya at least ƙasa, at least a cikin sati. Haye-hayen da muke ba wai a ba ne, just ƙawaci show ne, amma bai kawo lafiya. Kaga wannan tafiyar da aka nakasa tafiya ƙasa ita take kawo lafiya. Sai yasa za ga ƙasashe wanda suka ci gaba koyaushe akwai wurin tafiya ƙasa. Za ga mutane mata da maza ana tafiya ƙasa, zango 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 zango, in ka gaji ka tafiya. Wasu suna haɗawa da gudu, ko ba ka iya gudu dai ka yi tafiya cikin sati dai ka samu 'yan kilometers da ka yi in an haɗa sun kai kaza a cikin sati. Haka ake so, ba zaune ba kullum saman babur, kullum saman mota, kullum saman kujera, kullum saman ice. Haba ɗan uwa, ai dole ne, ai jikin ma dai yana da quality, da ba haka ba zai ruguza ne, zai collapse. Saboda haka wasu abubuwan motsa jini ake so, ba allurori da maganunuka kawai ba. Motsa jini shi zai taimaka jikin ya wartsake. To wannan shine, jikinka yana da haƙƙi a kanka, iyalinka suna da haƙƙi a kanka. Fa'ati kulli zai haqqin haqqa, saboda haka ka ba kowane mai haƙƙi haƙƙinsa. Wasu na ɗaukar wannan magana kamar ana nufin mutane, ba mutane ɗaya ake nufi ba, ana nufin har jikinka ka ba shi haƙƙi ne, matarka ka ba ta haƙƙinta. Mun gane ko? Sannan iyalinka su ma dukansu ka ba su haƙƙinsu, Ubangiji shi ma ka ba shi haƙƙinsa.
Ubangiji ya sama lokacin ibada ko? Mun ce ibadan nan duka salloli guda biyar ne, duka a cikin awa 24. Ko yaushe mun nanata, mun ce ba su wuce minti 10 10, minti 50 kenan cikin awa 24. Sauran awa 24 duk ya baka, ka je ka huta, ka je ka yi ka motsa jininka, ka motsa jikinka. Mun gane? Sannan wasu lokuta kuma ka yi ibada, haka ake so. To shine Salmanu yake koya masa. Fatan nabiyya sallallahu alaihi wasallama, to da ya ji haka bayan ya aikata, sai ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi Abu Darda, domin ya zo for confirmation, ya samu tabbacin abin da aka gaya mishi. Ka gane? Ya samu tabbacin abin da Salmanu ya gaya masa hakan ne. Fa zakara zalika lahu, fa qala lahu annabi sallallahu alaihi wasallama: sadaqa Salman. Sai Abu Darda ya gaya masa cewa Salmanu ya gaya min kaza, mun tashi dare mu yi sallah, ya ce sai lokaci kaza, sai lokaci kaza ne yi sallar dare. Sannan ya ce Ubangiji na yana da haƙƙi, jikina yana da haƙƙi, iyalina suna da haƙƙi a kaina, kuma ya ce in ba kowane ma'abuci haƙƙi haƙƙinsa. Haka ne? Annabi ya ce mai: sadaka Salman, Salmanu ya yi gaskiya. Kaga ko ya je neman tabbaci kuma Annabi ya tabbata mishi. Ta saboda haka mu riƙe haƙƙin Ubangiji na farko farko kenan, mu riƙe haƙƙin iyalinmu, mu riƙe haƙƙin jikinmu kawai, kada mu ba shi aiki over, mu wuce wuri. Mun gane? Mu wuce wuri, kada mu wuce wuri, mu ba shi aiki tsakiya, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yin ayyukansa. Wa an Abi Muhammad Abdullah bin Amr ibn al-As. Hadisin nan yana da tsawo kuma lokaci yayi ko? Sannan jin barin shi muke yi zuwa insha Allah lokaci na gaba sai mu karanta shi wannan hadisin saboda yanayin lokaci. So ana muka kawo ƙarshen wannan karatun namu na Riyadus Salihin, sai wani lokacin Allah mai kowa mai komi ya nuna muna, sai mu ɗora daga inda muka aje. Haza wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallim wa barik wa an'im wa akrim ala nabiyyina wa rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa anna ma'ahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله أكبر،